Wata mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba karba mata kaya, tana ce, "Allah ya maka albarka dan nan, kaza kaza, amma bari maka kashedi. Akwai wani yaro anan ya zo yana wani addini ya bar da ka haɗu da shi da baka iya ɗaukar min kaya ba." Ta dinga masa kashedi, sai ce, "Ai ni ne baba, ni ne." Mun gane? Saboda haka hali mai kyau yana ɗaga maka grade. Mun gane wannan? Halinki mai kyau, mu'amala mai kyau, kyautanki, sadakanki, magananki na alkhairi, mu'amala yana zaunar da ke lafiya. Kishiya ki je ki ta yawo kina bin bokaye kanta, wallahi tallahi ita ta riƙe Allah. Ki ta biye biyan bokaye da yan tsubbu, kina gani kamar ta mallake shi, harshen ta ne da addu'a tana gaya wa Allah al'amuranta. Ba ta da kwana da wani a zuciya, ba ta tashi da wani a zuciya. Allah ta riƙe, sai ki buga da ita, wallahi kaifin hankalinta yafi ƙarfin naki, shine takwabinta. Wallahi shine takwabinta. Kika iya wannan sai ki zauna lafiya. Ta yi laifi, za ta iya kaskantar da kai ta, ko kawa ce za ta bata haƙuri nan da nan. Dan Allah ki haƙuri, ki yafe ni. Ɗazun da hakan ne ya faru ban so ba, kin san yanayi na ɗan adam, amma ki yafe min dan Allah. Magana mai daɗi, ita kawar ma sai ta ji a jikinta, balle mijinta, balle babanta, balle mamanta. Kin ga ta iya mu'amala da mutane. Mun gane wannan? Now, lalle mace mai basira ita ce wacce take iya mu'amala da mijinta da ƙwarewa da tsarin rayuwa. Kuma ganewa, tana mu'amala ne da mijinta da tsarin rayuwar shi. Tsarin rayuwar shi zaki iya mu'amala da shi. An yi bincike a kansa, kin aure shi, of course dole yana da halin kirki, kamar yadda na faɗa, yana mummunan hali. Dole in zaki mu'amala da shi sai ki san waye shi. Muna gane wannan? Sannan iya abin da muka sani shine ba za a taɓa iya samun namiji da ya siffatu da cikakkiyar kamala ba. Duk yadda kika yi, ko za ki samu namijin da ba zai taɓa ɓata miki rai ba, namijin da za ki iya zama da shi kawai lafiya, ba zai miki komai ba, zai yi ke karan kanki kawai. Bahaushe ya ce da harshe da haƙori ba suna sabawa. Ke karan kanki wallahi ƙarya ne ki kwana 7 a ce baki ji ranki na ɓaci ba. Halittar ma da Allah ya wa mace, kun ga mu mata da yawa, ina faɗa abin da ya sa auren mu da yawa ma yake mutuwa. Halittar da Allah ya wa mace, lokacin da hailanki ya ɗauko tafiya, akwai wani abu ke mood swing. Muna ganewa? Akwai su hot flash, wani zafi zaki riƙa ji da kowa baya jin zafin. Lokacin zaki fara fada, ki fara abubuwa normal. To in baki san wannan ilimin ba sai a ce tana da aljana. Shi ko mijin sai ya ce ta zama kaza, a tsufa shekara 40 da sai ki ga sake aure. Mun gane wannan? Ilimi ne wanda dole a sani. Daga hailanki ya fara shirin tafiya yana miki wannan abubuwan. Wani lokacin har anxiety, har depression yana iya kama mutum. Cututtuka a lokacin wannan ni'imar da kike samu na mu'amalan aure na zaki ga ya bushe, babu. Su kaikayin gaba su waye duk za su karu. Mun gane? To ke kaɗai kenan da halittar da Allah ya miki. Da haka nake ni Juwairiya, haka nake da kamar wannan yayin yarinya, haka nake da ni ma jaririya nake da ni ma, dukan ma haka muke jarirai. Haifan mu aka yi, yau gashi mun kai wani iri. Haka ne, kai ya zama fari can tun ana tsaye, an jima za a fara dukawa. Ke kafa na ciwo, kina dafa da kyar kina tashi, baki san ma yaushe aka fara ba. Wannan yana gaya miki babu abin da yake matabbaci, Allah shi kaɗai yake tabbatacce, shi kaɗai yake tabbatacce. Mun gane wannan? Sannan saboda haka muke samun wasu abubuwa a cikin mu'amalar da maza. Kuma ga wata tambaya kamar haka: ya hakan yake faruwa? Me yasa hakan yake faruwa? A taƙaice amsar ita ce sanin miji. Mace ta yi ƙoƙari ta karanci yanayin mijinta da kuma rayuwar shi. Daga cikin mazaje wani iri ne shi? Mazaje akwai mazaje daban-daban. Malaman musulunci sun yi wani abu. Muna ganewa? Malaman musulunci sun yi wani abu. Cikin abin da suka yi malaman musulunci shine ba akwai tarihin wata mata a jahiliya. Matan nan ta ce ta taɓa auren maza 1000 1000. A cikinsa ne malaman musulunci suke ciro wasu mazaje guda 10 suke darussa a kansu. A cikin wannan guda 10 ne zaki dole ki samu mijinki. Kuma miji ba namiji ba yana iya tashi daga wannan kafan ya koma wannan kafan, daga wannan kafan ya koma wannan kafan. Muna ganewa? Sannan dole ki sani wani iri ɗabi'a ko daga nan kuma sai ka tsallake hanyar mu'amala wacce ta dace da yanayin shi da ɗabi'ar shi. Saboda haka za mu rarraba mazaje ta fuska siffofinsu, sannan za mu faɗa muku yadda za ku yi mu'amala da kowane irin namiji a cikin wayannan da za mu faɗa yanzu. Muna ganewa? A cikin wannan yanzu za a karanta, za ki san wane ne. Hankalinku na nan kuwa? Eh? Hankalinku na nan?
Kuna ganewa? Ana gane darasin kuwa? Kun tabbata? To, namiji mai saurin tunzura akwai ko babu? Akwai? Wataƙila ke miji, da mijina baya saurin tunzura. Ni ba irin mijina ba kenan, baya saurin tunzura wallahi sam. Amma na san miji da idan ya ce a ɗauke wannan a nan gurin, a nan ya dawo ya samu, kin shiga uku. Zai fara mita da bala'i ya ta yi, kuma irinsa a nan ne kawai. Muna ganewa? Wannan nau'in mazajen su ne wa'anda jijiyoyin wuyansu ke saurin tashi. Kina ganin shi nan da nan, kina ganin jijiyan wuya to masifaffe ne. Muna ganewa? Jijiyan wuya na kakkama ko Malam Rufai nashi na tattashi ma ko nashi na dan tattashi. Kuma suke fushi akan kankanin abu. Duk wanda kiga ya fiye jijiya a wuya, nan da nan yake fushi akan kankanin abu. Saboda haka mu'amala da su a ta sassauƙar hanya yake mana wahala. Amma abinda babu wani abin da zai yiwu ba hanya tsallaka a san abubuwan da zai taimake ki ta wannan zamanin, ta wannan hanyar ba. To, zaman aure haka ake zama da shi da wannan mutumin. Idan ya zo, shi abin da yake so, irin wannan miji masifaffan, akwai abin da yake so. Wanda ya fiye masifa baya son yawanci idan kuga wannan masifaffan wanda yake yawan magana, idan kika fiye magana ke ma za ki ci duka. Irin wayannan mazajen ba sa wuyan duka. Mace, duk macen da kika ga nan da nan an kai mata duka, to mace ce mai baki. Duk macen da kika ga namiji yana dukanta, to mace ce mai baki. Ke a tarihin rayuwarki babu shiru, ba za ki iya kama harshen ki shiru. Yana magana ɗaya kina goma, yana magana kina tsaki, yana magana kina kukuni, kina magana kin mai da shi ɗanki, kin mai da shi ƙaninki. Shirun me zai yi? Me zai yi? Ya fara masifa yana ta kaza, ni ɗazun na ce kaza kaza, kina magana kina shiru. In ya ɗan yi breaking ce, "Yalla bai, ayi haƙuri, yalla bai, tuba nake, kai haƙuri, dan Allah kai haƙuri, yalla bai." Dan Allah sai an fara magana kaza kaza kaza, yayi masifa, yayi masifa, kina shiru. Can ya ɗan yi breaking, "Allah ya baka haƙuri, yalla bai, ai haƙuri, zan ɗauki, yi haƙuri." Ana magana ko ba komi, wannan yi haƙurin yana sassauta mishi. Da Allah ni masifan nan ya ishe ni, sai kai ta wani masifa, ni ne na ajiye, ba yara ba ne suka ajiye, kaza kaza kaza. Ke ma kin nema duka, ko baka ba ne? Kin nema ya kwaɗe ki, ya kwankwarfa miki mari. An jima aka ji miki ciwo, kuma ke ne da ciwo saboda baki baki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mana kunne, kufa alaika hadha. Muna ganewa? Sai na biyu, akwai namiji mai basira. Wannan nau'in namijin mai son karance-karance tare da nutso cikin ilimi da kuma ilmantarwa. Mafi burgewar siffar irin waɗannan mazaje ita ce suka ɗauki al'amari da mu'amalar su a hankali. To amma ina mamakin wasu mata wanda ba su san irin wannan nau'in mazajen ba, duk da dai ban san dalili ba. Wannan irin namiji da kika ga ko yana karance-karance, kina auren malami ko kina auren wanda yake so yake karatun ilimi ko yana wani abu. Idan kika zo, yanda za ki zo, malamai suka ce lokacin da yake wannan karatun, ke kuma ana son ki da tsafta. Duk mata ana son su da tsafta. A wannan yanayin sai ki je ki wanka, ki feshe turaren da mijinki ya fi so. Cikin abin da mata ba mu sani ba shine, ke kin ɗauka kowane turare ne turare? Kowane turare ne turare? Ba fa kowane turare ne turare ba. A cikin turaruka ki dinga dubawa wanda kika sa mijinki ya ce, "Kai, wannan turaren ya min daɗi," kar ki yadda shi. Turare ne mai sirri. Duk turaren da kika ga kin sa mijinki ya ce, "Kai, wannan turaren yana da daɗi sosai," riƙe shi da kyau. Kuna ganewa? Rike wannan turaren da kyau. Idan kika riƙe wannan turaren, lokacin da yake ta karance karancen nan, kin dan wanka, kin dan wannan turaren kin fesa, kin dan ko dan shayi ko dan gyaɗan ki, kin dan soya gyaɗa, ba da ya rasa ba. A'a, mangwaro yayi, kin dan wanke mangwaro, kin dan sa a plate, kin san mijinki na son mangwaro. Eh, dan dumaman nan kin yi tuwo, kin gama, kin zo kin ajiye. Ya dai ana dan ka maka ruwa ne ka sha. So na gode, na gode. Sai ki ji ko da ba zai magana ba a wannan lokacin, zai dan yanke, sai ku yi magana. Kai, wannan furan da daɗi, kai, wannan kunun da daɗi, kai, wannan shayi da daɗi, kaza kaza. Mangwaron nan akwai zaƙi, wallahi akwai zaƙi, shi yasa nace in ka maka idan na san ka da san mangwaro. Baki mu'amala da shi ba, gobe idan yana karatun bai ganki ba ma sai ya ji ya damu. Baki taimaki kanki ba, kin koma gefe kin zauna. Ni dai wallahi abin da ya fi damuna, sai ya zauna a wurin banda karatu ba bai, saboda baki da dabara. Ba ma ganin mata yanzu da lalacewa, wai sai ki ji ana cewa, "Ni wallahi duk kitson da ran ke kan gwara mijinki."
Gwara mijinki. Duk kitson da zan yi ne ba zai taɓa ce min kitso yayi kyau ba. Ke din me kike yi baki da target? Me kike yi baki da target? Ni mijina in na yi kitson sai in buɗa in ce masa kitson nan bai maka kyau ba ne. A kitso yayi kyau, masha Allah, kitso yayi kyau. Sai ki yi dariya. Lallan nan bai maka kyau ba ne? Lalle yayi kyau, masha Allah. Ko ba komai kin nuna masa. Kina ta yi, kina ta haɗa kafa, bai gani ba. Shi ba irin wannan mijin ba ne. Maza sun bambanta. Ba za ki ɗauki mijin wata ki zo ki kawo gidanki ki haɗa da shi, shine masifar. Ki ɗauki mijin ƙarya a Hausa film, a Hausa film ki ɗauki mijin ƙarya masu acting, sunan shi acting, sunan shi wasan kwaikwayo, sunan shi wasan ƙarya, ki ɗauka ki haɗa da mijinki. Ai shi yasa nake son kallon fim ɗin su wane, shi yasa nake son kallon fim ɗin su wacce, su da ake biyan su suke lale kuɗi abin suke ke aure kike dahir. Baki je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kin koyo aure ba, baki je gidan mata magabata kin koyo aure ba, kin tsaya kina kallon a Hausa film, ki zauna ki danna Zee World kina kallo, ke baki cuce kanki ba. To namiji mai neman ilimi haka ake masa. Mun gane wannan? Sai abin da ya biyo baya shine namiji mai sauƙin hali. Wannan nau'in namijin sun siffata daga wata siffa wacce mata ke kiransu da maza marasa magana. Suna nan masu basira ne, masu sanyi kamar yankin kankara, ga shiru-shiru kamar dutse. Suke fifita yin shiru akan yin magana, ko da akan abin da ya shafe su ne. To abin da ya fi, ki mu'amala da shi cikin nutsuwa, ki kiyaye kada ki yi a ƙoƙarin shiga wata tattaunawa ko a maudu'i tare da shi. Abin da ake nufi shine wannan irin namijin ba idan ya zo nan, "Baban Mudi, in gaya maka jiya sarkin fada ya wuce ta nan. Baban Mudi, in gaya maka da sarkin fada ya wuce," magana durr tararara tararara, shi ko surutu yana damun shi. Maman shi ta zo daga ƙauye, ta kawo goro, ta kawo rogo, ta kawo shinkafa, ta kawo waye, sun zo su uku. Ya dawo, ba za ki ce la mama ta zo ai ba ka ake yi ba. Ya zo, kin san mijinki mai shiru shiru ne, baya son surutu barkate. Sai ki zo, kin kai masa ruwan wanka yayi wanka, baba na ɗaki tana bacci, kin kai masa ruwa yayi wanka, kin kai abinci ya ci, bayan ya gama kin kwashe kwanuka, kina zaune kin dan zuzzuba masa ruwa ya wanke hannu. Ɗazu ma baba ta shigo wallahi. Wace baban? Kin san zai murna ko? Saboda yayi wanka, ya ci abinci, ya goshi, hankali na jikinsa. Wace baban? Baban wani kaza mana. Ai ba za ki ce mamanka ba. Ba ka muke ba, wai mamanka in kina neman wani abu sai Hausawa. Mamanka ne ta zo da wani mama. A ke ba mamanki bace ba ko? Ba mamanki bace dan ta haifar miki kin aura. Ko ba ka ba ne? Baba ta zo kaza kaza. Ladawa ta zo, kin ga ya tambaye ki. Duk shiru-shirunta ta zo da wacce. Ha, ina take? Bar je taso maka ita. An je an taso babu, an zo kaza kaza. Kin ga a nitse yayi farin cikin ganin baba saboda kin gaya masa abin da ya dace. Yara an koro su daga makaranta, bai biya school fees ba, ya dawo. Ya na ga su wacce a gida? Ai koro su aka yi. Tun ran da nake ce ka biya kuɗin makaranta. Na a'a a'a kai jama'a kam. Ana zaune yanzu da ya zo sai aka ci abincin mana, yaushe ka dawo ne, zan yi maka bayani ai. Ki gaya min kawai. A kwanta abin kwanta da hankali, kai ku je ku yi wasa, ku yi waye waye. Kin kai masu ya samu nutsuwa. Ci kuɗin makaranta ne aka koro su. An ce saura kaza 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 ba a biya ba. Kin ga ki a nutsa kika yi magana wanda zuciyar shi ba zai ɗau zafi ba, zai natsu. Amma wani shiru shiru in ka gaya masa haka, idan ya tunzula zaki ga zai zage ki gaya miki magana. Ai kullun na faɗa, ke kike barin namiji ya kira ki jaka, ya zage iyayenki, ya wulaƙanta iyayenki. Wallahi namijin da ya san darajar kansa, kika ba wa kanki daraja, babu yadda zai ya zage ki. Ai mace ita take kiran, kike kiran mu kanta zagi. Mace ke kiran kanki zagi saboda baki da tsari, baki iya mu'amala da mutane ba. Baki da tsari kwata kwata, baki iya mu'amala da mutane ba. Idan kin iya mu'amala da mutane, wallahi zaki zauna da kowa lafiya. Amma ba mu'amalat, babu. Ga gulma, komai sai kin faɗa. Mijinki baya son surutu, ya yanko cikin gida, kin tara mata kuna ta maganan adashe. An zo kaza kaza, to gaskiya ku tafi sai gobe, sai gobe ga mai gidan ya dawo. Wata ma yana wucewa ko sanda zuwa ba ta mishi ba, saboda ta tara mata adashi ya fi mata aurenta. Wata kulla aurenta ya fi mata aurenta. Ba za ta iya barin yin auren nan ta zo ta ce bari ta zo ta bashi abinci ba, ba za ta iya ba. Ga abinci ka ga ƙarƙashin tebur. Oh, la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi. Ni ko a garin Hausawa ne na gani ana ɗaukar duk abin da zaki. Na san iyaye in za su aure da yaran, wallahi kowace al'ada na Hausa Fulani, Idan za a aurar da yarinya, ana siya mata tire ko da kwanan ci da kwanan sha namiji ko da kwanan miya, ba kowanne ana musu ba. Amma kina zuwa gidan aure sai ki ganki abinci a buɗe a kwano, kina kai masa, kina dungura masa, kina dungura masa. Baƙo ma ya zo gidanki har ke ba shi ruwa ki dungura. Ke ba ki da wani tire na musamman na mutunci? Ƴaƴanki ƙanana nan ki koya musu ɗaukan abu a mutunce, su kai su durƙusa su ba wa mutum a mutunce. Wani ko wallahi wallahi ba zuwa gidan ba, wannan mutunta shi da aka yi da aka ba shi abinci a mutuncen nan shine ba abin da yake kwanan ba, yadda aka masa shine mutuncin. Duk daɗin abin, amma ba mu da kwanan baƙi. Sai mijinki ya dawo a je wurin wanke-wanke, kiga an je an ɗauki kwano, wai ana ɗauraye kwano, ana ɗauraya da ruwa, wai ana miƙa masa. Haba bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mazajen mu ne fa. Aljanna fa muke nema da auren nan fa. Mutunci fa muke nema da auren nan fa. Tabarman da mijinki zai zauna ya ci abinci ba zai zama mai mutunci ba? Ba za ki ajiye wani tabarma a ce kai matar tana da tsafta ba, da za a ɗan shimfiɗa mishi ɗan kwanon shi yana ƙarƙashin gado, kin ɓoye? Wani gidan in an zo kina shiga ɗakin su, fitsarin kwance da wari zai kashe ki ke ma. Iri na mai jin warin nan ai sai ka kusa suma. Kudaje akan fitsari akan gado, kudaje sun fi miliyan. Suna bori. Su ba mayaƙa ba. Tsakani da Allah, wani irin ƙazanta ne wannan? Kin zo kin zauna, ta zauna kusa da ke, wai za ta miki kitso, wallahi sai ki ji yawu ya taru miki zaki amai saboda ta dunkura miki kai a to ke kenan mai kitso balle miji. Ke fa kitso za a miki fa, an sa an dungura miki kai a nan, kin ji ba za ki iya kitson ba, gwara a barki ki tafi wallahi. La na manta ashe na ɗora abinci ban ni kawai sai gobe zan zo kitson, kin gudu saboda wari. Tsakani da Allah, wani irin abu ne haka? Ba za ki gyara jikinki ba? Sa'annan na nawa ne? Na uku ko? Muna ganewa? Na huɗu shine namijin da bai waye ba, ɗan al'ada. Eh? Kina so ki aure miji ɗan al'ada? Eh? Ya kwai shiru. Shi waye wanda ko bai damu da ci gaba ba, yana riƙe da al'adu gam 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 da kuma bin hanyar kakanninsa. Hakan kuma yana bayyana ne a hanyar sanya tufafinsa na al'ada, abincinsa na al'ada, kominsa. To wannan siffar ya riga ya hukunci ko ya gamsu da wannan mu'amalan. Kuma yawancin mata da muka samu ba sa son irin wannan namijin. Dalilin kuwa shine ba matan ba sa samun zaɓi tare da su, kuma azabin da suke nufi ita ce ba sa buƙatar su, ba sa jan su a jiki. Misali wajen sanya tufa na maza, mafita abin da zaki shine ki zama kamar 'yar ɗiyar shi ƙarama wacce take bibiya a biyayya wa babanta, kuma ki zama mai haƙuri cewa wannan nau'in mazajen yana da tsoron fita. Muna ganewa? Abin da zaki da irin wannan nau'in ɗa namijin, abin da zaki, namijin ki ɗan al'ada ne, abincin shi al'ada, idan zai fita ya ɗauko miki wani riga jugul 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 a wuya ya sa, ƙafa duk fasa, ruwan wanka in kin kai masa ma ba zai ba, ya hau gado ya kwanta. In ya ce kaza kaza, haƙori wani ma wallahi ba zai goge ba saboda ƙazanta. To ke kuma Allah ya haɗa ku aure da shi, wallahi ba wasa ba. Kuna jin zancen nan? A gabana an taɓa kawo wani case, mata ne ta musulunta, ta musulunta, ga ta da tsafta, hijaban ta farare, ga ta fara kyakkyawa wallahi. Ta zo ta ce min ina son auren nan amma dai ba zan iya ba. Me yasa? Tana ta kuka. Nayi na yi na yi da ƙyar dai ta ce min, ta ce mijina zai iya wata ɗaya baya wanka. Da aka ɗauko shi aka kawo shi, wallahi kar ku ji kaman wasa. Aka ɗauko shi aka kawo, sai ya ce min ƙarya take, sati 2 ne kawai bana wanka. Ku duba min irin wannan tashin hankalin, sati 2 baya wanka, za ki iya zama? To bari ki ji, wata za ta iya zama kuma za ta gyara shi. Mun san irin wannan. Da farko dai na gaya miki, dukkan Allah shine ko mai juya al'amura. Ki sa addu'a, ki niyan zama da alkhairi. Ɗaya kenan. Abin da ya biyo baya, shi ana masa rayuwa ne dabara. In gaya maka, in kina da sana'a, kin dan samu kuɗi misali, kika dan siya masa riga, goyo ne ya ɓata shi, bai samu inda za a gyara shi ba, gashi ya riga ya girma, shi ba ɗanki ba, in ba da dabara ba ba zai gyaru ba. Kuma kina da gagarumin gudumawa wanda za ki yi a rayuwarsa zai iya gyaruwa. Me za ki yi? Na je in gaya maka, daga wani riga Me kyan gaske, wallahi rigar zai maka kyau. Sai na ce a barin siya maka. Ni ka na ga rigar nan, ina rigar da ka sa ranan nan? Ya sa rigar fa jaga-jaga ne. Ki ce rigar ya maka kyau, wannan riga yana maka kyau, ni na son wannan rigar. Ba cewa zaki da Allah jibe ka dan kauye ni sai ka sa wannan rigar, ko ba shi da kyau ki ce mishi ya mishi kyau. Yau ki ce yayi kyau, gobe ki ce yayi kyau ba. Yau ki ce yayi kyau, gobe ki ce yayi kyau. Yana jin kafafa, ai ba wai baya so ba, baki kushe shi ba. Can sai ki ce ai rigan yayi kalan wannan riga da kake sa ranan. Ranan sai ce haba, kawo mu gani mana. Baki kushe nashi ba, ya san ba kya kushe shi, kina ba shi rigan sai ya sa. Kina gane wannan? In gaya maka, ai aka zo akwai yanda aka koya ranar da wani ya zo ya ce ana goge kafa, ayi kaza ayi kaza nan, gaya maka wallahi da wani mai da ake shafawa ake kaza kaza, ashe man kaɗan yana sa fata ya zama kaza kaza. Haba, a ina kika gano? Miƙo kafa rin kin goge yau. Ya fita ya ce kin gani da na fita ni ma sai na ji kafa na ciwon nan da suke wallahi duk sun daina, aka goge aka yi kaza. Eh wallahi mai gida yana magana nan, kai ni dai mai gida ki koya shagwaba. Ni za ki riga maka wata yarinya karama ban maka ba, ni wa zan wa, eh wa zan yi wa kaza kaza, kina yi kina yi. Da kaɗan da kaɗan mata da yawa sun canza mazaje ya fi a girga. Mata da yawa sun canza mazaje ya fi a girga. Za ki samu mutum ne wanda an je an kai shi a ƙauye, za ki ce mashi haka? Kina bin shi a hankali, amma yau kika kushe shi, gobe kika kushe shi, jibi kika kushe shi, zai yiwu? Yau kina kushe shi, gobe ki kushe shi, jibi ki kushe shi, zai yiwu? Kin nemi alkhairi da shi? Wannan shine. Sannan na biyar, namiji wayayye. Namiji wayayye. Ke kuma in kika zo yar ƙauye ne wahala zaki sha. Wayayye ya iya dafa abinci, ya iya wanke toilet, ya iya duk abin da kika sani na zamani ya sani. Wayayye. Wannan namijin duk inda kika je zai iya nuna kowa ke matarsa ce. Ke kuma ga ki dugulun dugulun dugulun, kina tafiya dugulun ba wayewa. Baki ma gane cewa wai mijinki ba ne. Ga baba Usaina, ni ka daina taba ni, ga baba Usaina. Eh, ga baba Hurera, ku daina taba ni. Eh, kira nan. Irin wannan mijin yana son tsafta na ƙarshe. Tsafta na ƙarshe yake so. Dole ki zama mai tsafta na ƙarshen ƙarshe. Muna ganewa? Kuma akwai wani abu, shi shara ma ya fi ki iyawa. Idan kika raba tsuntsiya za ki yi shara, in ya ce ba ni ba shi. Ni na san wata da ta gaya mun, ta ce wallahi ko toilet ne tana wankewa, sai ya karɓa ya wanke, yana wanke ta dinga watsa masa ruwa. Kawon ta yaki ta ce to mai gida, ta ɗeba ruwa tana watsa mishi yana wankewa, dan ba za ki taɓa wanke wanda zai wanke ba. Kuma ba haushi za ki ji ba, ba kuma kasawa kika yi ba, shi haka yake. Mun gane? Shi haka yake. Wayayye ne, ba abin da ya dame shi. Zai iya zama ya kai ki unguwa ya zauna yana jiran ki har sai kin gama daga inda kike ya zo ya ɗauke ki. Muna ganewa? Ba zai tafi ba. Yana wurin yana jiran ki. Ba zai tafi ba. Yana wurin yana jiran ki. Time yayi ko? Muna ganewa? To gashi malam ya ce time yayi. Saura minti 5. Muna ganewa saboda tambayoyi ko? Sannan sai akwai na shida. Bari mu ga guda nawa za mu yi. Na shida, akwai murɗaɗɗen namiji rikitacce wanda baya jin shawara. Kun san irinsu ko? Baya jin shawara, a rikice yake, a rikice yake. Irinsu ana musu kamar sarakuna ne. Ni ba su ta isa ta zuwa ni, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, wa yake duya mai mulki? Allah ya maka albarka ya labai. Allah ya maka, Allah ya baka haƙuri, ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Ana yi kaza kaza. Ai ni mata na in ga ni kasan sarki yana majalisi yana ta gulma. Ni mata na ni kasan sarki haka nake a gidana, kaza kaza, kina zuwa sai ya ji kawai ya isa. Duk yadda ya abinsa ya yi ya baki haushi bai baki, daga nan sai ki ga ya aure wannan ya saka, gobe ya aure wannan ya saka, jibi sai kina zaune sai a rasa me kike ki zauna. Haka ne? Kin san fa ba daidai ba ne. Amma kina magana za ku ci gaba da musu ne ko ku haɗa unguwa, yayi ta ihu yayi ta musu akan ba shi ne ba. Ki rasa yadda zaki. Duk yadda za a yi da shi a murɗe yake, a murɗe yake, baya dawowa daidai. A murɗe haka yana yake, hakan nan yake. Mun gane wannan? Na? Eh. Sannan akwai namiji mai tausayi. Wallahi duk inda kika yi da shi zai ji tausayin ki. Irin wannan na mazan ko ba neman yar makota yake ba, tausayinsa ne. Wallahi ba neman yar makota yake ba, shi tausayi ne da shi. Kowa tausayi. A mota ya ji yaro na kuka ya mika hannu ya karɓa. Muna ganewa? Haka Allah ya yi shi da tausayi. To ke ma kuma ki tausaya masa, kar ki mai da shi wawa. Kar ki ɗauka yana tausayin ki, ki mai da shi wawa. Ba wawa ba ne. Muna ganewa? Shi haka Allah ya halicce shi da tausayi. Tausayin kuma ba ke kaɗai ba, ba ma iyayenki ba, ma iyayensa ba, ma duk makota haka yake wannan tausayin.
Mun gane wannan? Sannan a gurguje kuma akwai na takwas, shine namiji da baya juya baya, kangararre. Tun yana miki haƙuri, yana miki haƙuri, kina ganin shi kaman wawa, yana miki haƙuri, kina ganin kaman soyayyar shi ba zai iya rabuwa da ke ba. Na rantse miki da Allah, ran da kika yi mistake ya rabu da ke, har abada ba zai taɓa koma gidanku ba. Idan ke ne 'yar sarkin Misira, ya rabu da ke har abada. Irin su ne ba sa amai su lashe, baya juya baya, ba zai taba juya ba. So kar ki ga kamar namiji yana ta haƙuri da ke ki ɗauka wawa ne. Ba fa wawa ba ne, ba wawa ba ne. Ki gyara rayuwar, ko kuma ki je ki zauna da mata ki ta magana, ni mijina sai yadda na yi da shi. Ke kin isa ki yadda kika yi ga dama da miji? Wani namijin? Ke kin isa ki yadda kika dama kan ɗan sai dai ya barki wallahi. Amma namiji sunansa namiji, ba zai canza daga sunansa namijin nan ba. Namiji will ever remain namiji. Ke yanzu kina jin daɗi a ce mijinki ya zama sakali, ya zama wawa? Ga mijinta can, wannan sakalallen namijin gashi can a can gurin. Ah, sannu mala, ana gaishe shi a rene, yaransa duk a wulagance, saboda kin mai da shi wawa da yawan biye-biyen bokaye. To bai isa namiji ba. Namiji dole miki dariya, yau ki ji tsami ki ɗaci, gobe ki ji zaƙi. Shine aure. Yau in kika ji tsami kika yi aiki, ya zo ya zama zaƙi, gobe ya ɗaci, ki dawo da shi daga tsami ki koma ɗaci, kina ta ja, kina ta ja, ki har ki samu ki tafi aljanna da ikon Allah. Mun gane wannan? Sai namiji mai budurwan zuciya. Namiji mai budurwan zuciya shine mai neman kowa, neman mata kaman bunsuru. Kawarki, in kin san mijinki manemin mata ne, kar ki kawo kowa gidanku. Kina kizo ki ce ku zo daga kaza zuwa kaza, lokacin baya nan, ai yana da daga ki ce da Allah ku tafi. Sa gyale ki fita can, ki fita can. Ƴan wanki ma su zo gida, ki san yadda zaki yi. Muna ganewa? Shi kuma namiji mai budurwan zuciya, abin da ake masa shine kullum yabansa kike yi. Muna ganewa? Kin san yabo? Ni dai wallahi Allah ya taimake ni da samun miji irin ka. Ga ka wallahi da kaza da kaza, duk ƴan matan unguwan nan kowa ya sani ni mijina bai isa ya neme su ba. Kina koda shi, ƙarya ne fa. In zai nema zai gudu, ba zai je da zaki, saboda kina koda shi kullum kullum, sai ya dan ji kunya. Mun gane wannan? Ba zai ya nema kusa da ke ba, sai ya dinga jin kunya. Wata ta gaya min, ta ce min ta tana lecturing, ta ce min, "Malama Jibril, na gaji, ki bani shawara." Ta dawo daga aiki, ta yi mantuwa a gida, ta tuka mota, sai ta ajiye motar ta a bakin gate, za ta shiga. Kanwanta na gidanta, kanwar mareniya ne, tun tana karama take gaban su, ta kai ta dan data haka, ta kai kamar shekara 10 a gaban su. Ta ce ranar sai na samu mijina, ina zuwa sai na samu mijina ya tsugunna a gabanta yana roƙanta Allah Annabi ta bari ya lalata da ita. Ta ce, "Kana taɓa ni zan soke ka da wuka." Ta ce, "Wallahi sai ya kashe ka lahira." Ta ce, "Maci amana, yaya ta riƙe ni tun ban kai komai ba, ka zo ka ci amananta, maci amana yarinya." Shi ko rogo yake, yana ta roƙon budurwar zuciya, rogo yake. Sai yar ta yi tsum tsum tsum, sai ta wuce, ta ja mota ta tafi. Sai ta zo gidana, sai ta ce, "Karki ce musu uffan, tunda yarinya na da ban suki ta kallon drama ramsa su kawai." Sai can sai ce, "Ni zama da yarinyar nan ya ishe mu wallahi, gaskiya ta koma gida." Ta ce, "Ina za ta koma? Sai dai mu koma gida. In za ta koma gida, sai dai mu koma gida." Eh, kunya ya kama shi, yarinya bata yadda ba, an yi abin kunya. Yarinya ku ta kai shi, ta kalle shi ta wuce. Ya yi abin kunya, budurwar zuciya. Me ya kai ka yarinya shekara 10 gaban ka? Ai ka zama ubanta. Shekara 10 tana gaban kan ba budurwar zuciya, me za ka yi da ita? Me za ka yi da ita? A kawo mai aiki su bi, kanwanki ta zo su bi. Haka ne budurwar zuciya, ba control. Kowace mace da doki da jaka mata ne a idansu. Bunsuru, bunsuru. Muna ganewa? Sannan na 10 shine a'a, namiji mai iya soyayya. Eh, namiji mai iya soyayya, ya iya soyayya wanda duk wata mata irin shi take so. Ba matan da ba ta son namiji mai iya soyayya. Wallahi ya iya kalallaye magana, magana kamar yana aman zuma. Ya kalallaye ki, wallahi ta gaya miki magana, ki ji ba ki da hawan jini, ba ciwon zuciya, ba ciwon kai, sai ki shekara 2 ba zazzaɓi, saboda tsabar ragen kalamunsa kawai na lafiya ne. Eh, kalamunsa na lafiya, a ko gaban waye yana ji da matarsa, wallahi sai ki ji lafiya kalau an zauna. To irin wa amma kika samu murɗaɗɗen namiji baki ya ba ciwon zuciya, sai ya kusa kai ki lahira. Ko ba ka ba ne? To wa'annan su ne maza. Sannan wa'annan mazaje da muka faɗa, ko mace tana iya sa su tashi daga nan su koma nan, su tashi daga nan su koma nan. Akwai tambayoyi da yawa, zan tsaya nan cikin iko Allah. Kun gane darasin nan? Kin gane? Haka Allah subhanahu wataala ke haɗa mu.